Ga mai ziyarar tashar muka adiresi za na bayyana. Kar ku manta tashar a YouTube take, batu na ga 'yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da ka yi searching a Google za ka ga dan ka ƙure gari. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni Amiri ma na gaisuwa ga masoya. Mai sauraro ka bi ni, saƙa nake ta yi ma a dunkule. Akan DZ Hausa TV saƙar maso sakan sa a sakale. Na ji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad, kamar da Ghana na ji suna faɗin babu da kili. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha DZ Hausa TV da guje.
Mu yau mun karɓi bakuncin daraktan daraktoci mai ba da umarni a fina-finan Hausa, wanda kuka san sunan shi, kun san waye shi, duk da dai sunan kuka sani, amma gashi yau a zahiri kuna kallon sa a akwatin talabijin ɗinku. Sunan wannan darakta dai, faɗi da kanka, darakta.
Sunana Darakta Bashir G. Sharif, ɗaya daga cikin masu ba da umarni a masana'antar Kannywood.
To wanne albishi za ka yi musu masu kallon ka da wannan shahararriyar hira da muka zo muka same ka har ofis ɗinka muka yi?
To, albishir ɗin da zan yi musu, a bakina ya yi kaɗan na yabi masoyana, farin ciki na ya yi kaɗan da masoyana su gane cewa ina farin ciki sakamakon faɗar wani saƙo da zai je gare su. Da haka ina musu fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake mu da mu da su.
To mun gode, mun gode. Darakta da ya faɗa yau a saurari 12 daren yau Talata ko?
Haka ne.
Akwai shahararriyar hira da muka yi da shi muka tattauna, ya ba da abubuwa da dama wanda za ku ji kuma ku kalla. Mun gode.
Ku kasance da mu.
Wai, jama'a, assalamu alaikum wa alaikum salam. Barkanmu da shigowa sabuwar shekarar 2020. Allah, mun roƙe ka, tsautsayi da asara, shirin mutum da aljan, mugun ji, mugun gani, hasada, baƙin ciki. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka ƙara mana zaman lafiya. Allah, kamar yadda ka nuna mana ta 2020, Allah ka nuna mana ta 40 40 haka. Na annabi ya ce amin. Fatan alheri.
Jaruman mu kun santa, kun san wace ita. Wannan satin ita ce muka karɓi baƙuncin ta. Jaruma, gaya musu masoyanki, ki musu albishir akan wannan hira da kika yi yau.
So alhamdulillahi, na gode wa Allah, na ji daɗi, kuma masoyana gaba ɗaya ne musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara danƙon ƙauna, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ba mu yadda za mu yi a rayuwa. Allah ya ƙara tsora musu ƙaunar mu a zuciyarsu. Na gode.
To ga jarumar dai da muka yi hira da ita, ita ma jaruma ce mai bada gudunmawa 100% a masana'antar Kannywood. To aka ce shi fim wai me yake ƙara idan mutum sun kalla? Abubuwan da yake, wasu sun ce akwai nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Shin magana haka take ko a'a ba haka ba ne?
Haka ne, ba abin da baya ƙarawa gaskiya, tunda yana faɗakar da mutane kuma ana fahimtar wasu abubuwa a ciki har a ɗauka ma a yi amfani da shi. Tabbas kan gaskiya kan duk wannan abun ba ƙarya.
To ina mai hawan jini, mai ulcer, kar ku manta ga magani ya zo muku har gida. Ku kasance da tashar DZ Hausa TV, akwai nishaɗi, comedy, waƙoƙi, hira da jaruman fim, mawaƙi, mawaƙiya daga studio, komai dai da kuka sani za mu dinga kawo muku a wannan shahararriyar tasha mai suna DZ Hausa TV. Ga jaruman mu kun ganta. To mun gode, mu haɗu yau misalin ƙarfe 12 daren yau za a saki wannan shahararriyar hira mai albarka, shiri mai farin jini daga shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Mun gode. Dama dole a ne masa tilera, yanzu tilerar zami.
Haka ne, tilera.
Ai DZ Hausa TV su suka ɗauki wannan shirin ai.
Wa?
DZ Hausa TV, faɗi mu ji.
To, wayanda suka ɗau nauyin wannan shiri su ne DZ Hausa TV.
Yawwa.
Dirmin Zungura Hausa TV. In ka danna, sai ka danna ƙararrawa. Za ka ga DZ Hausa TV.
To, yau ma ga jarumin mu.
An musu monetization.
Eh. Yau ma ga jarumin mu, kun gan shi, kusan waye shi?
Ni ne.
Sani Garba SK, wanda ya kai tsawon shekara 20 da nawa, faɗa musu.
Da 8 zuwa da 9 na wannan harkar.
To, yau za a saki hirarsa misalin ƙarfe 12 na daren yau. Mun tattauna da shi kuma ya faɗi maganganu masu ma'ana. Don haka kar ki sake, kar ku sake. Kar kowa ma ya sake, babba da namiji, yaro ko babba, a bashi labarin wannan shahararriyar hira. Kai dai kawai tafi DZ Hausa TV.
Kar ku sake, 12n dare za ku saurari wannan hira da aka yi da ni a DZ Hausa TV insha Allah.
To, mun gode.
Sha kallo lafiya, na gode ne.
Yawwa.
Na dama masoyi na bar ma ragama.
Ƙaunar ki ba za na fasa ba, ko za a karni. Duka da zagi ba zai tasiri ba, haka za a bar ni. Kin gani cikin rayuwata, ke ce magani. Dan kin zama to wani sashe a jikina, babu shi babu ni.